من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 25 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya dacar da mu dukkanin alkhairi da albarka wadda ke cikin daren Lailatul Qadri, ya karɓi azumanmu da tsayuwanmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Mara lafiyanmu ya ba su lafiya, masu lafiya kuma ya ba su ikon amfani da lafiya wajen bauta mishi, ya gafarta wa marigayenmu. To, ci gaba da tafsirinmu inda muka kwan jiya, muna magana kan aya ta 170 da aya ta 171 a cikin aya ta 170 da aya ta 171 ko a cikin Suratul Baqara.
Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu duk inda al'ada ta ci karo da addini, to al'ada ake ajewa a yi aiki da addini. Don haka yake zargi akan waɗannan da suke riƙewa ga al'ada su yi raddin shari'a. Ga shari'a ta ce kaza, al'ada ta ci karo da ita, sai su ɗauki al'ada su watsar da shari'a. Allah Maɗaukakin sarki yake tsananin zargi kan irin waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen idan ka diba lokacin da Ƙur'ani yake sauka, sai ka tarar da al'adunsu ma al'adu ne na wauta da rashin tunani. Yadda mutum zai ɗauki dutse ya sassaƙa ya riƙa bauta mishi. Akwai wata kisa wadda malamai suke ambatawa na wani daga cikin sahabbai wanda ke ba da labari. Duk da yake ba da tabbaci na inganci na isnadi na wannan kisar. Akwai waɗanda ke ƙoƙarin su jingina faruwar abin ga Umar Al-Faruq, waɗanda waɗannan Rafida ne. Su a tasu fahimta suka ne suke yi ga Umar Al-Faruq, duk da yake ba ko suka ba ce idan aka ɗauki abin tiryan-tiryan. To amma dai jingina magana ga Umar bai tabbatu ba, bai inganta ba. Magana ce wadda take maudu'iya, ƙaƙaro ta aka yi aka jingina ma Umar. To wani daga cikin sahabbai wanda ke ba da labarin jahiliyancinsu, abin ban tsoro, abu mai ban mamaki na jahiliya, ya ce ya taɓa yin gunki na abin nan dabino. Mun san dabino yana da ɗauri ko? Sai ka samu irin dabino nan mai ɗauri sai ka yi gunki. Wani daga ciki, wata ɗaya daga cikin ruwayoyin wadda ta fi su inganci ga baki ɗaya, ta ce ba ma mutum ɗaya ba, da yawa suna yin haka, su yi gumkin na dabino, a samu dabino mai ɗauri sai a kwaɓa shi a yi gumki da shi. An cire 'ya'ya kenan ko? Ya ce can kana jin yunwa ba abinci, ka lalaba gabas da yamma babu abinci, sai ka zo sai ka dubi gumkin sai ka kace hannun Allah naka sai ka canye. Sai mutum ya fashe da kuka, ya durƙusa gaban gumki yana faɗin, kai haƙuri, in ban da yunwa ba abin da ya kai haka, yunwa ɗaya ta kai haka. Sai ya sa hannu sai ya cire hannun gumkin sai ya cinye. Bai ƙoshi ba kuma yunwa ba ta tafi ba. Sai ya sake fashewa da kuka yana, ka gafarta min, kar ka sako min bala'i, kada ka sako min musiba da tashin hankali, kada ka sako min fitina, bukatocin nan da ka saba biya mini ka biya mini, tsaron nan da ka kai mini kai mini. Sai ya cire kafa sai ya cinye. Yunwa ta sake matsar da shi, ya sake dawowa ya durƙusa yana, ka gafarta mini, sai ya cire kai har ya ce ya gumkin gabaki ɗaya. Kuma shi bai gane cewa gumkin bai iya tsare kai ne ba, ya za a iya tsare shi? Gobe kuma ya sake samu wani dabino ya sake yin wani gumki. Ga yanayin auren su nan wanda Ummul Mu'minin Aisha ta ba da labari kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Al'adar yadda suke aure abin ba shawa, abin ba shawa. Mace ce kamin ma a aure ta sai ta yi zina da mutum ya fi 40 su zo duka su yi lalaci da ita. Ta ɗauki ciki, in ta haihu sannan sai ta zaɓi ɗaya daga cikinsu ta liƙa mai ɗan, ta ce ɗane ne, shi kenan sai a ɗarma aure da shi. Don haka sai ta ɗanɗana namiji 40 sai ta zaɓi wanda ya fi mata. Kuma cikin ba a san ko nawa ne ba, wanda duk ta zaɓa ciki ya zama nashi. So ku kalli irin waɗannan al'adun. So akwai al'adu da dama cikin duniya Wasu al'adun ka taɓa jin su, wasu ma in ka ji su za ka yi mamaki, anya mutane ne ke aikata haka? To kai ma naka al'adun wani idan ya ji su zai yi mamakin su, tunda bai saba ji ba. Ɗan Fodiyo ya iske ƙasar Hausa da al'adu daban-daban, akwai al'adu masu muni. Ya iske 'yan bori suna ta bori, ya cimma matsafa suna ta tsafi, ya cimma ɓarna daban-daban ana aikatawa, ya cimma ana neman matan makwabta, ya cimma al'amura ga sunan masu muni. Ya zo ya amfani da shari'a ya canza waɗannan al'adun, ya kawo al'adu na musulunci. To har wa yau waje yau ga Bayahude shi kuma so ya kai ya canza al'adun musulunci ga baki ɗaya faɗin duniya, ya kawo al'adun Yahudawa. Ya zan al'adunsu na Yahudawa su maye ma addinai ga baki ɗaya. Inda ake addinin musulunci a aji al'adun musulunci, wato karantarwa ta shari'a a aje ta, a ɗauki al'adun shi. Kuma ga shi abin da ake yi kenan. Ga al'adar musulunci, ko kuma in ce shari'a ta musulunci, mace za ta sa hijabi ta rufe jikinta, ko ina da ko ina ta rurrufe ko? Bature ya zo, Bayahude ya zo, ya ce a'a, a aje wannan shari'ar, a ɗauki tashi karantarwa. Ga mata nan, ku dubi irin tufafin da suke sawa. Yau ku duba ku gani, shin matanmu suna nan biye da shari'a, suna biye da irin tufafi na su Ummul Mu'minina Aisha? Koko suna biye da su matan su George Bush, matan su Bill Clinton, matan Yahudu? Shin waɗanne ne ake kwaikwayo da su? Abinda ake so kai kai kwaikwayo da annabi, ‘ya'yanka su yi kwaikwayo da ‘ya'yan annabi da sahabban annabi, sa'an nan matanka su yi kwaikwayo da mata annabi da matan sahabban annabi. Ka zamo cikakken mai kwaikwayo da annabi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, ya ce tabbas a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to uswatun hasanatun, abin koyi wanda yake kyakkyawa, kana lakum ya kasance gare ku. Tabbas abin koyi mai kyau ya kasance gare ku fi rasulillahi, a cikin manzon Allah, wato a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ke aikatawa ku yi ƙoƙari ku aikata shi. Ku yi kwaikwayo ga yadda sahabbai suke tsananin kwaikwayon manzon Allah. Kuma duk abin da aka ce musu daga manzon Allah yake, suna na riƙe da wannan abin jabau-jabau suna kwaikwayo da shi. Maimakon ku koma kuna kwaikwayon al'adun Yahudu da al'adun Nasara, ku komo ku yi kwaikwayon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya nuna cewa kuna son manzon Allah kuma kuna tare da manzon Allah. Abdullahi da Umar Annasik ya samu wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa a rayuwar Annabi babu abin da Annabi ya fi son ya karya kumallo da shi kamar kunu da ƙosai haka. Tun ran da ya ji haka bai koma karya kumallo da wani abu ba har ya bar duniya in ba kunun nan da ƙosai ba. Saboda ya ji manzon Allah yana son ya karya kumallo da shi. Tunda ko Annabi ke so, to shi kenan shi zuciyar shi ta jayu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya kasance abin da ran shi ke so ya zamo mai biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wuraren da Annabi in yana tafiya kan hanya yakan kawo wannan gurin ya tsaya ya yi fitsari. Abdullahi ɗan Umar idan ya kawo waɗannan guraren ko bai jin fitsari sai ya tsaya ya sha ruwa ya ji fitsari, sa'annan ya ji ya yi fitsari gurin, sa'annan ya ci gaba da tafiya. Saboda tsananin son ya yi kwaikwayo da Annabi. Annabi yana jan tufafi ga ƙasa, kun ga Annabi bai ja. Annabi ya ce al-izratul mu'min, ya ce izratul mu'min, wandon mumini, yake min nisfi saqi ko asalin shi ma tsakiyar ƙwabro yake. Fala junaha alaihi, babu laifi gare shi, fi ma bainahu wa bainal ka'abain, ga abin da yake tsakanin tsakiyar ƙwabro har zuwa idanun sau duka kana iya sa wandonka ya kai idanun sau. Amma ma asfala min zalika, wata ruwaya ma asfala min alka'abaini, abinda duk ya yi ƙasa ga idanun sau. Kun ga aka je batun takin wandon, yace fafin nari yana cikin wuta. Sai ka ga namiji shi ke takin wandon ko? Macen da aka je ta ja nata har taki ɗaya, sai ka ji ta ce a'a, gudun ta kai yayi dauɗa, ya kwaso ƙazamta, ya kwaso mi, ya kwaso mi. Amma shi namijin da ba a ce ya ja ba shi ke ja. Sannan yanzu ga maza nan suna mammatsa sutura, kaga an mammatsa sutura, suna kwaikwayo ga la'anannun mutane LGBTH, gayist, waɗanda namiji shi zai sa wando ya matse domin ya riƙa gwadin bayanai, don ɗan uwa ne namiji ya libi bayan ɗan uwa ne namiji wai ya ce na sha'awa ce. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To kai ka aje na manzon Allah, ka ce a'a, kai al'adar da ke baka shawa, al'ada ƴan luwaɗi ke baka shawa. Subhanallah. Al'ada ta ƴan luwaɗi ita ke baka sha'awa. Mace ta ce sutura irin ta mata Annabi ba ta ba ta sha'awa. Sutura irin ta su Fatimatu bintun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, mudghatun nabawiyya, bad'atun nabawiyya, sutura irin ta su Fatima ba ta ba ta sha'awa. Suturan da ke ba ta sha'awa irin ta su Ingozi da Marukus ce. Ku kalla ku gani. Don shi ne wani malami ma da ya bushi fitilar shi ya take totur, ya ce duka waɗannan cosmetics na Turawa, ya ce ma gabaki ɗaya haramun ne. Ya ce waɗannan cosmetics da ake shafawa kamar wannan da ake shafa ma aka yi ko jamfarcen nan, kuma tabbas jamfarce haramun ne. Jamfarce wanda ake shafawa haramun ne. To shi da ya ja ma ya ja ya ja cewa ya jambakin ma haramun ne. Ya ce wannan foundation da ake shawa haramun ce. Wannan ƙona gashin da ake yi ya yi kama da na matan Yahudu, ya ce haramun ne. Ya ce duk yanda za ki yi masiffar ki ta yi kama da matan musulmi ki yi, amma duk abin da zai maishe ki ki yi kama da matan da ba na musulmi ba, idan kika sa wannan abin ko mijinki za ki wa kwalliya haramun ne. Ko babban malami ne masani cikin malaman wannan zamanin, yana daga cikin malaman da suka fi kowane malami ilimi a wannan zamanin, shi yake faɗin haka. Namiji ya sa sutura ya zamanto ya zo su ruku'i riga ta kware. Wani ma idan ya zo ruku'i za ka ga wandunan da ya sa ciki kana hangen su ko? Wani ma za ka gan shi ƙaton banza ya yi ruku'i amma duka bayan shi ya kware, babu komai. In yayi sujuda duka rabin duwan shi waje. To wannan duka haram ne.
Sa wando wanda zai mayar da kai haka haram ne. Dole ka sa wando wanda zai rufe jikinka gabanin ka yi sallah. Rufe al'aura wajibi ne cikin sallah. To duka waɗannan al'adu na Yahudu dole sai ka aje su, ka ɗauki al'adu na musulunci. Sannan kada ka ce kai ai al'ada, a'a, dukkanin ƙabilar duniya in ka dibe ta za ka ga ita ganin take ta al'ada mai kyau ce ko? To ba kai ke hukunci ka ce al'ada tana da kyau ko ba ta da kyau ba. Allah ke hukunci a kai, manzon Allah ke hukunci a kai. Shari'ar musulunci ita za ta zo ta dibi al'adan ta ce tana da kyau ko ba ta da kyau. Ba da ra'ayi ake amfani ba. Nan a Najeriya akwai ƙabilan da shan giya bai zama musu komi ba. Yanda kuke sayar da zoɓo ko kuke sayar da kunun aya haka, ko kuke sayar da Coca-Cola nan ko Fanta ko wani drinks, yadda kuke sayar da drinks ordinary haka ake sayar da giya. Za ka shiga macen aure ma ta kasa giya, tana da giya cikin fridge, ana zuwa ana saye. Giya wannan da ka sani haka suke shan giya kamar ruwa. Amma kuma su ganin suke al'adar su mai kyau ce. In ka lalabe su, su ba su ganin aibi. Idan ka je irin Plateau za ka tarar da ana shan giya haka. In aka ɗauko sigari kuma, da ka zo kana shan sigari za a kama kallonka, ga wani ne na aikata wani irin babban laifi. Ka zo garkan abin nan surukinka kana shan sigari a Plateau, haka yake kaman ka ɗauki kwalban giya ka yi tsaye bakin masallacin Bello kana sha. Amma can kuma ka ɗauki kwalban giya kana sha bai zan abin kallo ba. Don haka haka al'adun mutane suke. To shari'a ita ke zuwa ta lalaba ta hankaɗa ta ce wannan al'adan mai kyau ce, wannan al'adan mara kyau ce. Ya ake gane haka? Duk al'adar da shari'a ba ta hana ba, ka ɗauki abinka mai kyau ce. Al'aslu fil adati wal mu'amalat al'ibaha aw aljawaz. Dukkan asali ga dukkanin al'adu da mu'amaloli na ɗan adam halacci ne. Don haka duk wanda ya ce wata al'ada haram ce, to sai ka hujja ga inda shari'a ta zo ta hana wannan mu'amala, ta hana wannan al'adar. Kama al'adar shan giya muna da ayoyi cikin Ƙur'ani ko? Sannan muna da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai shan giya mudminu khamrin, wanda yake mashayi giya ne, tantirin mashayi giya, ya zanya mutu yana shan wannan giyan. Mudminu khamrin ya ce iza mata, idan ya mutu yana shan giyan, ya ce ai min gaida tabbatin bai tuba ba, to laqiyallaha ka abidi wasnin, zai haɗu da Allah kamar mai bautar gumaka. Wanda ke shan giya, mashayi giya, wanda bai bari ba, kuma giyan na ita ga musulunci ko totulin ne, ya zamanto wanga ya zama tantirin ɗan totulin. An gane? Ko wata ƙwaya daga cikin ƙwayoyi, tantirin ɗan kokin ne, ko tantirin ɗan Benylin ne, ko tantirin ɗan abin nan burkutu ne. Akwai giya wadda aka yi ta dawa ko burkutu, akwai giyar dabino. To wanda yake yana shan giyar ko abin da ke ɗaukar hukuncin giyar, kuma ya zama cikakken tantirin mashayi ne, bai tuba ba har ya mutu, to in ya je gobe kiyama zai haɗu da Allah ka abidi wasnin, kamar mai bautar gumaka. Imam Ahmad ya zo da hadisi a cikin Al-Musnad nashi, sannan Ibn Hibban ya zo da shi a cikin Sahih, Hadisi na 5323. Sa'annan hadisin yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 677. Wata ruwaya ma Annabi ya ce la yadkhulul jannata mudminu khamrin, mashayi giya, tantirin mashayi giya bai shiga aljanna. Tantirin mashayi giya bai shiga aljanna. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6137. Sannan yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 678. Ku duba ku gani. Don haka kaga wannan ya nuna giya haramun ce. Don haka duk al'adar da ta tabbatar da shan giya, wannan al'ada ce mummuna. Ga al'ada nan ta Turawa ko? Su ma mashaya giya ne. Kana ganin ko ƙwallo aka ci, sai haka an girgiza kwalban giya ko ana ta watsi da ita, ana ta watsi da ita. Mai cewa ƙwallo halal ce, ga su riƙe da kwalban giya suna ta watsi da ita. An cika stadium, mata da maza ana kiɗi da giya, da tsiraicin mata da ke cikin stadium, da kuwace-kuwace da aka yi na banza, da ɓata lokacin banza da ake yi, ga cacar da ake yi da sauransu duka. Aiko waɗannan ɗaya sun isa a ce ƙwallo haramun ce, balle ita karan kanta ma haram ce. Wani ce ai to ƙasar Saudiya sun sa, ƙasar Saudiya ba su zunubi ne, ba su laifi ne? Ka je ka karanta tarihin na ƙasar. Mutanen ƙasar ma'asumai ne. Ƙasar Saudiya wanda yake ma'asumi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko bai ko ba ko dan Saudiya ba ne, dan Makka ne. Lokacin ba ko kafa ƙasar ta Saudiya ba. Daga baya ne yanzu bai wuce shekara 100 da wani abu ba aka janye wasu ƙasashe da wannan da wannan aka haɗa su guri ɗaya, aka ce yanzu ai musu suna Saudiya, Saudi Arabia aka yi musu suna. Can da babu wannan sunan. Makka daban take, Madina ga tunan su a ƙasashen Hijaz, sannan ga ƙasashen Najd, sannan ga ƙasashe ina, ga ƙasashe ina. Tattarkatowa ne aka yi aka haɗa aka yi wannan. Yanzu kamar ɗan Fodiyo ɗan Najeriya ne, ya san abin da ake kira Najeriya. Har ɗan Fodiyo bar duniya akwai abin da ake kira Najeriya. Ba daga baya aka tattarkato aka haɗo aka yi Najeriyan ba, aka haɗo da musulmi da Kirista da shi Shehu Usmanu bai san da wannan ba. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izasta halat ummati khamsan, idan al'ummata suka halatta abubuwa biyar, fa alaihimud dimar, to roshewa ta tabbata gare su. Duk lokacin da al'ummata suka halattar da abu biyar, to roshewa ta tabbata gare su. Na farko ce iza zaharat tala'un, idan la'anciciniya ta bayyana, wancan ya la'anci wannan, wannan ya la'anci wannan. Yanda an kamar da addinin musulunci yau ko? Maimakon karantarwa la'anciciniya ake yi. Sa'annan ga siyasa, kullun cikin la'anar juna ake ko? Ana zagin juna, ana suka juna, ana aibanta juna. Wa sharibul khumura, mutane suka sha giyoyi daban-daban. Ana shan giyoyin yanzu ko ba a sha? Kuma giya daban-daban, nau'i daban-daban. Ko wannan wadda ake sa a cikin kwalba, wannan sunanta Heineken, wannan sunanta Gulder, wannan sunanta whisky, wannan sunanta menene, ga sunan daban-daban. An fahimta? Suna har wanda baka taba ji ba. Albani kana kamin biyu ko uku. Walabisul harira, ko mutane suka sa tufafi na alhariri. Ko masallacin nan na ga masu alhariri. Ban taba ganin taron ɗarmin aure ba sai na ga alhariri ga cikin mutane. Ban taba ganin taro kasuwa ko wani wuri ba sai na ga alhariri, saboda ba a ma san menene haririn ba, wanda kuma akwai tsananin haramci gare shi. Amma yanzu duka yana cikin fabrics kawai da su ake haɗa a sassaƙa a yi tufafi, ka ɗauka ka sa ba kama sa abin da kake sawa ba.
Na huɗu, wattakazul qayyan, mutane suka riƙi mata, 'yan mata mawaƙa. Akwai wani zamani da ake da 'yan mata mawaƙa kamar wannan zamani? Wani ya tashi ya ga ana yi, to ai mu al'adar mu mata sun, a'a, musulunci ya ce ba su yi. Mata mawaƙa. A riƙi mata mawaƙa yana daga cikin abin da shari'a ta hana. Ko da yake yanzu faɗin haka ma wahala abu na mai nauyi. Jibi kana jin wani ya shiga social media yana zage-zage ko? Yana faɗin an ce mata mawaƙa haram ne. Abin da ƙasar nan kowa ya san haram ne. Abu wanda kowa ya san haram ne ba a ma musu. Amma yau sai ka ji wani ya runtse idanu ya zo na musu a kai. Ya ce, "Waktafar rijalu bin rijali wan nisa'u bin nisa'i," ya zamanto maza su wadatu da maza ƴan uwansu, mata su wadatu da mata ƴan uwansu. Kun ga waɗannan abubuwa ana aikata su ko? To babu shakka ko duk al'ummar da ta lizimci irin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'ummar tabbas za ta rushe. Don haka ce al'umma ta yi da ta rungumi wannan, to babu shakka al'umma ta ta rushe. So kaga duk wanda ya daidai da al'ada ka cikin waɗannan, dole ka aje al'adan ka, ka ɗauki abin da shari'a ta tabbatar. Shari'a ake bi ba al'ada ba. Sai dai al'ada idan bata ci karo da shari'a ba, al'ada ce wadda ake iya cewa madalla da ita. An fahimta? Amma in ta ci karo da shari'a, wannan al'ada ce rusassa. To don shi na Allah Maɗaukakin sarki yake zargi ga mushrikai. Na farko ya ce, "Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu." Idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, "Bal, a'a," sai su yi idrabin maganar. "Nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana." Mu dai za mu bi, za mu ci gaba da bin abin da muka riski uwayenmu a kai ne. Ba za mu canza ba, za mu ci gaba da bin al'adunmu. Al'adunmu na gargajiya su ne za mu riƙa bi. Allah Maɗaukakin sarki ce, "Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an." Shin za su ci gaba da biyar iyayen nasu, koda ya kasance iyayen nasu ba su da ilimin komai, ba su da ilimin komai, wala yahtadun, kuma ba su shiryuwa, wato ba su da wani littafi da suke amfani da shi, yahtaduna bihi, su shiryu da shi, kawai tsantsagariyar tunaninsu ne kurun shine suke aiki da shi. Kuma in ka ji irin wannan fa, ga abin da ya shafi shari'a ne mutum zai ce iyayen shi yake bi. Wani baban shi manomi ne, in ka aza mai bindiga kace ya rubuta ma suna ne da boko bai rubuta shi, amma yana can ya karanci likitanci. Ƙanne ne na nan, wannan injiniya ne yake karatu, wacce economics ta karanta, wannan me ya karanta, wannan me ya karanta. Amma kuma da an kawo abin shari'a, a'a, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, muna nan mun kafe kafa inda iyayenmu suka kafe kafa. To kamata ya ko ga abin ga duk ku kwashe ku yi gona tunda babanku manomi ne. Ya zan gidanku, tarihin gidanku ai da ku da 'ya'yanku da jikokinku da kamakunnanku, gabaki ɗaya ku mutu babu wanda ya san eh. Amma sai ka gan shi wannan injiniya ne, wannan menene gidansu, amma kuma addini ya zama kahin kakkahuna. Bai gyara idan gyara ya zo mishi. To akwai nau'i na biyu. Kun ga waɗannan kafirai ne ake ce musu gyara su bi musulunci ko? Suna faɗin za su tsaya ga kafircin nan da suka ga iyayensu na yi na bautar gumaka. To akwai waɗanda su kuma in an shigo cikin musulmi, da ana bisa fahimta ta kuskure, sai ga hadisi ya zo ko kuma ayar Ƙur'ani ta zo, Ta nuna abin nan da ake a kai ba daidai ake ba, akwai gyara. Gyaran kuma ya fito ƙarara, sai su liƙe su ce ba su gyarawa. Su ba su gyara kuma ba su bari al'umma su gyara. Eh, an zo ana karantar da al'umma kuma su taso su yi tsaye su hana. Su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana game da su cikin Ƙur'ani, bai manta da su ba. Ya ce, wa iza ƙila lahum ta'alau ila ma anzalallah.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم.
Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli ra'aital munafiqina.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iza qila lahum, su kuma idan aka ce musu ta'alau, ku juyo ku dawo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku dawo abi littafin Allah, wa ilar rasuli, haka ma ku dawo abi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ra'aital munafiqina, zaka ga munafukai sai tsatsaye. Kaga a nan malaman da suke kangewa abi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira su da sunan munafukai ko? Yasudduna, suna kangewa, anka, daga gare ka, sududan, dukkanin kangewa. Za su yi tsaye, su yi ta ƙoƙari, su yi ta ƙoƙari, su kai gaba su kai yamma, ba su bacci ko ba su gajiya, ƙoƙarin su dai su ga cewa sun kange kada a bi abin da Allah ya saukar, kuma kada a bi abin da manzon Allah ya karantar. Kaga waɗannan masu faɗa da sunnar Annabi kenan cikin malamai da kuma manya-manyan al'umma, waɗanda suke ƙoƙari su kange mutane daga bin sunnar Annabi, wanda labud daga al'umma ta dawo ma sunnan nan ta Annabi. Dole ne. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu a guri daban-daban. Da zaran aka ce ga ayar Ƙur'ani, baka da abin da ya rage maka face ka ce samitu wa adatu. In an ce muku ga sunnar Annabi, ku ce samina wa atana. Shi kadai ya rage muku. Amma ba abin da ka yiwa ba ne gare ka kana karɓa suna na mumini, ko kuma kina karɓa suna na mumina, a ce miki Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ki tsaya kina jayayya. Bai yiwa. Allah madaukakin sarki ke cewa ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا، إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwa ba ne ga mu'mini namiji. Ga manan nafiya ce, wa ma, kaga ma nafiya ce, tana kore imani ne. Wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwa ba ne ga mu'mini. Shi kuma mu'min, mu'minin na kira ne ko? Annakiratu fi siyaqin nafyi ta ummu. Ya nuna cewa kenan ya game mu'mini ko da Abubakar As-Siddiq al-Akbar ne, to ba abin da ke yiwa ba ne gare shi. Wala mu'minatin, haka ma ba abin da ke yiwa ba ne ga mu'mina mace. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah ya hukunta al'amari ko manzon Allah ya hukunta al'amari, manzon Allah ya ce ga yanda za a yi, ko kuma ayar Qur'ani ta zo Allah ya ce ga yanda za a yi, an yakuna lahumul khiyara min amrihim, ya zamanto wai su ga cewa har suna da zabi.
Ai in na ɗauki wannan yayi, in na ɗauki wannan yayi. A'a, ba inda Allah ya ba da umarni ba, ba kuma inda manzon Allah ya ba da umarni ba. Da an ce ƙala Rasulullahi, mumini na gaskiya, ko an ce ƙala Allahu, to mumini na gaskiya abin da za su ce kawai sami'ina wa ata'na gufranaka rabbana. Mun ji kuma mun yi da'a, abin da muka yi can baya na rashin sani, neman gafararka muke yi ya Ubangijinmu. To amma yau zaka ji ga abu da hadisi, ga ayar Qur'ani ƙarara, wani yana jayayya ko wani yana ƙoƙari ya kange. Ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, amma ko mutum yana ƙoƙari ya ƙaryatar da kai, ya nuna abin nan da ka faɗi ba haka yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man ya'asi Allah wa rasulahu, wanda duk ya sake ya saba ma Allah, haka ma ya saba ma manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, to tabbas ya bace batawa da take bayyananna. Yanda rana ga take bayyananna, haka bata wannan mutumin take bayyananna. Don haka bayyuwa a ce maka qala Rasulullahi kace qala fulanun, bayyuwa a ce maka qala Allahu kace qala fulanun. Wannan fulanun din ya kai Allah? Wannan fulanun din ya kai manzon Allah? Manzon Allah yake ce ma Yahudawa, ya ce wallahi da Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba zai dawo duniya, ya ce babu abin da ke wadatar da shi, babu abin da ke isa mishi face ya bi ne ya mini da'a. To kana da wani malami wanda ya kai Annabi Musa wanda ke zance da Allah ba tare da tafinta ba? To shi ya ce haka. Allah ma sai da ya tara manzanni ya ce idan na aiko Annabi Muhammad cikin ku za ku bi shi? Suka ce gaba ɗaya sun ɗauki alƙawari, ya Allah, za su bi shi. Don haka da za a tadda Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, a tadda Annabi Musa, a tadda Annabi Isa, a tadda Annabi Nuhu, a tadda dukkanin annabawa cikin wannan al'ummar, Annabi ya buɗe baki ya ce kaza, wallahi ba wanda ya isa ya buɗe baki cikinsu ya tanka. Babu abin da za su aikata face su ce sami'ina wa atana ya Rasulullah. Da'a za su yi ma Annabi Muhammad. Don haka bayyuwa Annabi na faɗi kai kana faɗi, bayyuwa. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaukaka sautukanku sama ga sautin Annabi. Idan ana majalisar Annabi haka ake komawa, kamar kowane mutum ji yake kamar wanda yake zaune ne ya kafa tarkon tsuntsu bisa kanshi, kana gudun ka motsa tsuntsun ya tashi. Don haka idan ana magana da Annabi sassautar da sauti ake yi. Wata rana ma an samu rashin jituwa tsakanin Abubakar da Umar. Don haka Abubakar ya koma yana kuka, yana faɗin ya ɓata aiki ne, domin sun yi jayayya da Umar gaban manzon Allah har sun ɗaukaka saututtukansu. Abubakar ma bai isa ya ɗaukaka sauti gaban manzon Allah ba. Kai da kake raye yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bainan, kada ka ɗaukaka zancenka ko zancen malaminka sama ga zancen Annabi. A ce manzon Allah ya ce ka ɗauka zancen malaminka ka ɗora sama ga zancen Annabi, kada ka aikata haka. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din, kada ku bayyana ma Annabi ga zance bayyana wa irin wanda ɓangaren kuke yi ma ɓangare.
Can tsakaninku wannan ya faɗi, wannan ya ce ba haka ba ne, wannan ya faɗi, wannan ya ce a'a, wannan ya kawo nashi ra'ayi, wannan ya kawo nashi ra'ayi. In an ce ƙala Rasulullahi, to kada ka kawo wani zance. Abin da kawai ake so ka faɗi, ka ce sami'na wa ata'na. In ku ba haka ba, an tahbata a'malukum, ayyukanku sai su lalace. Ana ce ma ƙala Rasulullahi, kana cewa ƙala fulanun. Ana ce ma ƙala Rasulullahi, ka aladanci ka ce ƙala fulanun. To duk aikin da ka aikata ma Allah, Allah ya soke shi, an maishe shi zero. In ka je yinin kiyama, ya Allah, na yi sallah, na yi azumi, na yi mi, na yi mi, amma kuma littafi na, na ga an yi canceling zero. Allah ya ce ka ɗaukaka sautinka sama ga sautin annabi. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kai kana nan baka sani ba, amma aikin da duka aikata ma Allah ya lalace, saboda kana ɗaukaka sauti sama ga sautin Annabi Muhammad. Kai awa da ka isa ka ɗaukaka sautinka sama ga sautin annabi? Ka san wane ne annabi? Ka san matsayin annabi a gurin Allah? Wallahi Allah bai halicci wata halitta mai daraja guri ne kamar Annabi Muhammad ba. Allah bai halicci wata halitta wadda yake so irin Annabi Muhammad ba. Duk yanda ka kai ko malaminka ya kai, akwai wanda aka yi tafiya ta Isra'i da Mi'raji da shi, aka je da shi saman sama ta bakwai, inda babu wata halitta wadda ta taɓa kai wannan gurin, har ya kasance yana ganin haske na Ubangiji, ya kasance yana jin sariful aqlam, motsin alƙalumma da ake rubuta hukunce-hukuncen Allah. Ya kai inda babu wani mala'iki ko wata dabba ko wata halitta da ta taɓa taka wannan martabar. Ko kana da wani malami wanda zai taka wannan bagire makamin Mahmud gobe kiyama, ranar da dukkanin halittu za su sunkuyar da kai, duk da mala'ika Jibril da irin girman shi a gurin Allah da girman halittar shi, wanda mala'ika Jibril zai riƙa wannan duniyar tamu kamar yanda za ka ɗauki ƙwayar gero ka aza ga hannunka. Ga manya-manyan mala'ikun Allah duka sun sunkuyar da kai. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Mala'ikun ma sun yi sahu-sahu, sun sunkuyar da kai, suna tsoron Allah, suna tsoron su ce uffan. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Su kansu a wannan yinin, ar-ruhu, mala'ika Jibril da mala'ikun Allah waɗanda sun fi ƙwayoyin ƙasa ta duniya yawa. Ƙwaran ƙasa da ke duniya ba ta yi yawan mala'ikun Allah ba. Sannan mala'iki ɗaya ya fi duniyar nan girma da abin da ke cikinta. Duka ga su sun yi tsaye sun done kai ƙasa. Ga al'ummomin mutane can an yi kneel down, kowa ya sunkuyar da kai. La yatakallamuna, babu wanda ke magana, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya ba izini. Wane ne Allah ya ba izini? Shine Annabi Muhammad. Shi ɗaya ya isa yi magana wannan lokacin. Malaminka komai daraja ta, komai girma ne, komai ilimi ne, bai isa ya tanka ba wannan yinin. To a wannan yinin Allah zai ɗaukaka Annabi Muhammad matsayin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman zai dafe kai ya ji ina ma a ce ni ne an ka ba wancan matsayin. Annabi Musa na can yana cizon yatsa yana ji ina ma a ce shi an ka ba wannan matsayin. Matsayi ne fauqal khala'iq, dukkanin halittu gabaki ɗaya babu wadda ta taka wannan matsayin in ba Annabi Muhammad ba. Wane ne zai je cikin wannan yinin ya ceci bayi in ba Annabi Muhammad ba? Wa ya isa? Wani malami ne gare ka wanda ya isa a wannan yinin? Annabi kadai ya kai. Duk annabawa sun ce tsoro suke ji. An ɗunguma an iske Annabi Muhammad ana neman ceto, ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni ke da ceto, ni ke da ceto, ni ke da ceto. Zai je ya kira Allah da sunayen shi masu girma, waɗanda shi kanshi a rayuwar shi ta duniya bai ma san sunayen ba. Sai a can za a bashi sunayen.
Allah ya ce ka ɗauka ko ya kai Annabi Muhammad, ai baka roƙonmu mu ƙi maka, baka nema gare mu mu hana maka, tashi je ka ceci waɗanda kake son ka ceta, ka kai su cikin aljanna. Haka Annabi zai kama ceton bayi, yana kai da komo, ya Allah, wane wane ya taɓa ma laifi kaza, amma ya Allah kuma ya yi ma aiki na addini kaza, ya Allah ina neman a ce an baka ceto nai, je ka kai shi aljanna. Haka Annabi zai kama kai da komo na kai bayi aljanna, har sai Annabi kai ne ya ce ya Allah na gamsu kuma ya isa hakan. Akwai malamin da ya kai ga wannan matsayin? Don haka bai yiwa gare ka kana mumini a ce maka ƙala Allahu ko kuma a ce maka ƙala Rasulullahi, har ka buɗe baki ka ce ƙala fulanun. Akwai wanda za ka ɗorawa sama ga manzon Allah? Shi yasa wallahi duk wanda kake ce ma ƙala Rasulullahi kana je yana ce maka ƙala fulanun, wallahi ya tabi, ya halaka. Don haka su ma masu iri wannan al'adar za su shigo ƙarƙashin kiran da wannan ayar take yi. To a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa masalul lazina kafaru, sai shiga ba da misali. Ya ce misalin waɗanda suka kafurci, wanda malamai su yi ma aya fassara nau'i biyu. Akwai fassara wadda suka ce an yi idimari wurin, akwai abin da aka ɓoye wurin. Akwai waɗanda suka ce a'a, ba a ɓoye komi gurin ba. Waɗanda suka ce ba a ɓoye komi wurin ba, suka ce to za ka fassara aya plain yadda ta zo. Masalul lazina kafaru, misalin waɗanda suka kafurci, ka masalin lazi yan'iqu, kamar misalin wannan ne wanda yake ta sauti, ay yasutu, yake ta sauti, yana ta ko yasihu, yana ta kira, yana ta sauti mai ƙara, bima la yasma'u, ga abin da bai ji, illa du'a'an wa nida'a, face kira na kusa, wa nida'an da kuma kira na nesa. Addu'a kira ne wanda yake na kusa, ka kira abu da nan kusa. Annida abu na wanda yake nesa, ka kira shi. An fahimta? Wasu malamai suka ce illa du'a'an wa nida'an, da du'a da nida duka abu ɗaya ne, kawai a nan an yi taukidi ne, an canza lafazin, an yi taukidi. An fahimta? Wasu malamai suka ce illa du'a, du'a yana nufin ka kira abu ya zo, wa nida shi kuma nida kana kiran ya koma. Amma dai mafifici illa du'a'an wa nida'a, face kira na kusa da kuma na nesa. Ma'ana a nan ita ce, wace halitta ce wadda tana jin kira amma ba ta jin magana ta fahimci maganganu, tana da iya fahimtar ɗan wani abu can jehi-jehi cikin maganganu? Irin an kawo mata abinci a kira ta ta sheƙo, tana kusa ko tana nesa. Wace irin halitta ce? Mutum ne ke da wannan siffar? Kun ga ba mutum ba ne. Mafi yawanci dabbobi ne na gida ko? Ko kuma generally mu ce dabbobi. Su ne in ka kawo abinci akwai kiran da ake ma akuya. Da ta ji mai ita ya yi wannan sautin, za ta gano abinci ya zo. Yanzu kana jin ta yi kuka sai ta rugo ko? Sai ta sheƙo, sai ta zo a ba ta abinci ta ci sannan ta koma. Ko ba haka yake ba? To misali waɗanda suke kafirci, kamar misali wanda yake kira awaki ne, yake ma awaki magana. Jiya na ɗauka ba da misalin, sai ka ji malami na ta tafsiri, yana ta ya buɗe Baƙara yana ta bayani akan gado. Ai su uwaye ga irin gadon da suke samu, su yara ga irin gadon da kun gane ana to su kuma ga irin gadon da mata ke samu idan mutum ya mutu ya bar kaza. Sai ka ce kai, ga wani malami can cikin masallaci yana ta feɗe gado.
Sai ka ce ni ma bari in zo in ɗan juna ai da ni. Ko da kaka buɗe ƙofar masallaci sai kaga Sheikh Abdul Qayyum ya ta karkare yana ta bayanin gado, amma ko da kaka diba sai kaga awaki nan kwance, kaga raguna nan kwance. An fahimta? Nan kaga kila kaji ga sunan da sauransu, suna ya kawa bayani akan rabon gado. Wani iri ne? Kaga mahaukaci. To kamar Allah na cewa misalin waɗanda suka kafurce kawai misalin mahaukata ne, kwatankwacin su guda da mahaukata shine wanda zai zauna ya ni'iku, yana ɗumi, yana zance bi ma la yasma'u, ga dabbobin nan da ba su jin wata magana illa du'a'an wani da a face kira na nesa da na kusa, shi kaɗai suke ji. Amma kuma sai ya zauna yan'iku yana ta yi musu karatu, yana ta farfarfar, yana buɗe littafai, yana ta yi musu bayanai. An gane? Misalin waɗanda suka kafurce kamar mutum ne wanda zai zauna ya ni'iku yana ta karantarwa, yana ta karatu bima la yasma'u, amma dabbobi ya kayema waɗannan dabbobin ba su gane komai cikin zance illa nida'an, illa du'a'an wani da'a, face kira na kusa da na nesa, shi ɗaya sun ka sani. An fahimci wannan? Ko kuma ka iske shi lokacin da yake wannan 'yan ƙananan jarirai ne, sai ka iske babban su shine wanda an kusan yaye shi sauran sati 3 zuwa 4 a yaye shi, suna yaka karanta su a gado. Ko mace in tana dumi da ƙaramin ce aka yi Allah ya gwada mana ke haukaci. Lokacin da zaka jinta tana hira da ɗan ƙaramin yaro tana mai tawai ko? Saboda an san bai gane magana. Don haka mai magana da wanda bai gane magana mahaukaci ne. To haka kafirai suke. Shi an misalin su don me? Domin ko zaka iske kafiri cikin ɗakin ibada inda suke aje gumakansu, yana ta kuka yana faɗin ka cece ni ka bani ɗiya, kai ko kuma ka cece ni ka bani shanu, ko kuma ka cece ni ka bani dukiya, kasuwanci na ya tallafa, menene menene, yana ta yi, yana ta roƙo, wani yana ta kuka, yana ta kuka, ya yanke raƙumma, ya yanke shanu, ya yanke menene, roƙo Allah ɗaya ya kai, ka tsare ni tafiyan nan da zani da sauransu. Sai ka wai wane ne yake roƙo? Ko da kaka shigowa sai ka iske shi ya rungume duci yana roƙo. To ai kaga gwamma ma wanda ya magana da tumaki ko bisa ga wanda ya magana da duki. Ina fata an fahimta. Yanzu wancan mai Allahn dabino wanda ka gunce kafa ya canye yana ji yunwa, yana da bambanci da wannan wanda za ka ɗebe ma kafa kana ji yunwa ka canye, kuma in ga ka koma can ka ware kana ta roƙo ne kana ta kuka. Kun ga misali ɗaya ne da wannan ko? To shine Allah ya ce masalul lazina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce, kamasalil lazi yani'u, kamar misalin wannan ne da yake zance yake dumi, bima la yasma'u, ga dabba wadda ba ta ji, illa du'a'an, face a kira ta da kusa, wani da'an ko kuma kira na nesa. An gane? Bangaren malamai suka ce a'a, an yi idimari wannan gurin tsakanin masalu da kuma allazina kafaru, akwai wani abu wanda a gure. Masalu man yad'u allazina kafaru, masalu man yad'u allazina kafaru, misalin wanda yake kiran kafirai, yake musu wa'azi, yana faɗin ku dawo ku bi Allah. An gane? Kamasalin lazi yan'iqu, kamar wanda yake magana ne, bima la yasma'u, ga dabba wadda ba ta ji, illa du'a'an, face kira na kusa, wani da'an da kira na nesa. Wato akwai wani nau'in kafirai waɗanda Allah ya riga ya tabbatar da wuta gare su. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna ko walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. To waɗannan da sun ka kafirce, irin waɗannan mutane waɗanda Allah tun da ya halicce su ‘yan wuta suke. To misalin mai musu wa'azi, to kamar wanda kawa dabbobi magana ne, yana ma dabbobi wa'azi, suna gane karantarwa tai? Ba su ganewa ko?
Komai yake faɗi ba su ganewa, ga abu simple a gane amma ba su ganewa. Don haka mai kira irin waɗannan mutane fa kawai mai kiran dabbobi ne, ba fa barin kafircin nan za su yi ba. Shi ibada ce kurum ya kai. Allah ya ce tashi yi wa'azi, da'a ce ki ma Allah, amma fa ba ganewa za su yi ba. Ta faru irin wannan ga Annabi Nuhu ko? Allah ya faɗa mai, ya kai Nuhu, ba mai koma imani illa man qad amana, sai fa wanda ya riga ya imani. Don haka ko kai wa'azi da kai da mai wa tumaki wa'azi duk ɗaya kuke. Tumakin ba su ganewa, don haka su ma wa'yan gaba su wuce tumaki ba, su ma ba ganewa suke yi ba. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu gaskiya. Na so in sa kammala ayar, to amma kuma bareci ya riga ya yi. Insha Allahu ta'ala, ko yau dai nan za mu kwana, sai zuwa gobe za mu kammala ayar har zuwa ma aya ta gaba insha Allahu ta'ala. Kada a manta, yau muna 25, gobe 26, jibi 27 kuma Allah ya gwada muna ƙarshen tafsir na bana. Haka kuma za mu ga ƙarshen rayukanmu wata rana. Babu wanda ya san ƙarshen shi ko? Haka sai dai mu yi ta addu'a, ya Allah kai muna ƙarshe na gari, ya Allah kai muna ƙarshe na ƙwarai, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka karɓi azummanmu, ya Allah ka karɓi azummanmu, ya Allah ka karɓi tsayuwanmu, ya Allah ka karɓi tsayuwanmu, ya Allah ka datar da mu wannan daren mai albarka na Lailatul Qadari, ya Allah ka ba mu dukkanin albarka da alkhairin da ke cikin shi, ya Allah ka tsare mu waɗancan masu fitinuwa al'ummar musulmi, masu koran mutane daga gidajensu, suna sace mutane, suna garkuwa da su, ya Allah kai mana maganinsu. Allah kai ke da ƙarfi, kai ke da iko, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ya Allah ba mu da wata dubara, mun komo zuwa gare ka ya Allah, muna masu tuba gare ka, ya Allah ka isan muna, ya Allah ka isan muna, ya Allah kai muna tsaye kan waɗannan mutanen, ya Allah kai muna tsaye kan waɗannan mutanen, ya Allah ka tabbatar muna da alkhairinka. Mara lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, kuma ka ba su ikon yin aiki da lafiyar wajen bautarka. Ya Allah ka wadatar da mu, ya Allah ka wadatar da mu, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Masu neman aure Allah ka ba su mata nagari, mata masu neman aure Allah ka ba su maza nagari, waɗanda suke da auren kuma Allah ka zaunar da su lafiya, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su ladar da ke cikin aure, Allah ka ba su zuri'a tayyiba, waɗanda ke da zuri'ar Allah ka ƙara ma zuri'a albarka, Allah ka ƙara ma zuri'a albarka, waɗanda ke da 'ya'ya Allah ka ƙara shiryen musu da su, Allah ka ƙara shiryen musu da su, Allah ka ƙara shiryen musu da su. Iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye in tamu ta zo ka sa mu cika da imani, ya Allah ka sa mu cika da imani, ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka sanya muna kaburburanmu. Gobe kiyama ka tayar da mu cikin jama'an nan wadda ba ta da tsoro, ba ta da tashin hankali. Ya Allah ka tayar da mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu maƙwabtaka da Annabi gidan aljanna. Ya Allah ka sa aljanna ce makoman mu gabaki ɗayan mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.